Duk wanda yake da abu guda uku a kansa, to babu shi babu jin daɗin rayuwa har ya mutu. Ka ji su. Duk wanda abubuwa uku suka haɗu masa, ka shiga uku, ka tara kaya mai nauyi, ba kai ba hutu a rayuwarka. Alhikidu, ka san me hikidu? Ba shi ya ce hikidi, me hikidi? Kullata. Wasu ba su da kirki a cikin mu malam. Ka kullaci dan uwanka haka kurum, kana ta faɗa da shi, bai hana ka ci ba, bai hana ka sha ba, bai hana ka fita ba, bai hana ka komai ba, kawai kana kullatan mutum. Me ya maka? Ba jayayya ku taɓa yi ba, ba musu ku taɓa yi ba, kaddara ma kun yi musu kun yi jayayya, kai ta dakon mutum a cikin zuciyarka. Kai ka san space ɗin da ya ɗauka a cikin zuciyarka. Akwai wanda fa in ya zo wuri ya ga wani baya iya zama, zai ce su wani suna nan ba zan zauna ba, ya kullace shi. Wal hasad, da hasada. Duk wanda yake da hasada ba shi ba rayuwa mai daɗi. Wallahi kowa kowa ni'ima a ido. Wallahi yana kwanciya a bacci ya ta birgima a ganinsa, wallahi baya iya bacci dan da ya tuno damuwa, wallahi bai zai iya bacci ba. Wasu'ul khuluq, da mummunan ɗabi'a. Shi mai hasada malam, ga dattin da yake kansa, akwai ƙiyayya, akwai hikidi, akwai gaba, akwai fushi, akwai jin damuwa akan me yasa ne ya samu, ga kullata, ga kin yadda da abin da Allah ya yi, ga hammi, ga gammi, ga huzuni, ga neman sharri, at-taraqqub wa tajassus. Ya sa maka ido, yana ta bibiyarka, Allah Allah yake yi hasara same ka, sai yi murna. Ko ana maka jaje a baki ne zai faɗa, wallahi a zuciya murna yake. Wallahi malam, a cikin mutane akwai wanda in bala'i ya same ka daɗi zai ji. Kai a cikin mutane akwai yau in an ce wani ya mutu, wallahi zai kwanan farin ciki. Kuma shi mai hasada malam, wato wani irin tabarau ne da shi da leƙe, kullum jira yake waje wata da'ira ta bala'i ta same ka. A ya gaba da aiki.